عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya, mahaliccinmu, Allah ta'ala abin bauta na gaskiya, Allah ta'ala mai iko, masani, makaɗaici, mabuwayi, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan masallaci mai albarka, wannan santa mai albarka. Muna gode masa, muna yabo gare shi, muna salati da sallama ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da masu bin su da kyautata zuwa tashin alƙiyama. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala
Sati biyun da baka zo ba.
wanda ya kawo rayuwarmu wannan yini na Juma'a 18 ga watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1448,
Aka maimaita aka ƙarisa.
daidai da 3 ga watan Julai, watan 7, 2026. Muna wannan santa ta Modibo Muqaddam Umaru Islamic Center Kumo, wadda Allah ya kaddari dan uwa kuma amini dan wannan gida mai girma dan Buram Dr. Ali Modibo, Allah ya bashi iko ya assasa wannan santa. Allah ya saka masa alkhairi, ya gafarta wa iyayensa da kuma yan uwansa suka rasu da namu duka gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta wa magabatanmu, malumanmu, jagororinmu, Allah ka sa su gidan rahama. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala masu hidima a wannan santa, daga babban liman da naibansa da sakatarori da maluman zauruka da 'yan hisba, masu gadi da sauran jama'a, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya haɗa mu gidan aljanna, gidan rahama. Wannan damuna Allah ya sa mata albarka, Allah ya ba mu ruwan sama mai albarka, Allah ba mu zama lafiya da cigaba musulunci. Za mu ci gaba da hadisi na gaba insha Allah. Allah ya taimake mu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 29 عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يدفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع، حتى بلغ يعلمون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمور وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمور الإسلام.
Rasul amri.
رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به.
La mu'akhadhuna.
لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك، وهل يكب الناس في النار على وجوههم، أو قال على مناخرهم، إلا حصائد ألسنتهم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
To haka yake. A wannan hadisi na 29, hadisi jalilin sahabi Mu'azu bin Jabal, Al-Khazraji Al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda. Mu'adh bin Jabal, duk da mun taɓa tarjamarsa ɗan kaɗan can kwanakin baya, amma samu ɗan tsawon lokaci. Shi yana cikin mutum 70 da suka je Aqaba tun kafin a hijira zuwa Madina. Yana cikin mutum 70, ba Ansari ne, ɗan ƙabilar Khazraj. Kuma Mu'adh bin Jabal yana cikin matasan masu habbai. Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, Annabi sallama ya faɗi abubuwa da yawa a kansa na alherori da kuma falalan da Allah ya masa. Hadisin farko yana cewa khuzul qur'ana min arba'atin, min Ibn Mas'ud wa Ubay bin Kab wa Mu'adh bin Jabal wa Salim maula Abi Huzaifa. Yace ku koyi alqur'ani, ku karɓi qur'ani wajen mutum huɗu: dan Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'adh bin Jabal, Salim maula Abi Huzaifa. Ina hadisi da yake. Sannan yana da hadisi, hadisin Anas wanda Tirmidhi ya rawaito, ya ƙirga sahabbai guda bakwai, kowanne ya faɗi wani takassusi da suke da shi. Yace arhamu ummati bi ummati Abubakar, wa shaddu hafi dini Umar, wa asdaquha haya'an Usmanu, wa alamuha bil halal wal harami Mu'az bin Jabal, wa aqrabuha wa alamuha bi kitabillahi azza wa jalla Mu'az bin Jabal, wa alamuha bil fara'idi Zaid bin Sabit, wa li kulli ummatin amin, amin hadhihi al umma Abu Ubaida bin al-Jarrah. Haka Anas ya rawaito wannan hadisi. Kaga sahabbai guda bakwai, kowanne da nasa. Ranar alkiyama Mu'azu bin Jabal shine zai wuce gaba. Duk malami na wannan al'umma da koyi da'awa ko dai malami sunan malanta yana bayan Mu'azu, shine sarkin malami ranar alkiyama. Za su je ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi zuwa aljanna. Mu'azu bin Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi ƙasar Yaman, shekarun su a duniya 20 da 20 bai wuce da bakwai ba. Ya tura shi wakilinsa ƙasar Yaman, kuma ya raka shi har bayan gari, har ya sa Mu'azu ya kuka. Ya ce Mu'azu, ina maka da baka same ni ba, amma in ka zo wucewa inda nake ko makunci na ko masallaci na, ka tsaya ka yi lafiya na kuma ka min gaisuwa. Ya fashe da kuka Mu'azu, ya san shi ban kana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan sai na Umar ya zama amirul mu'minin, bayan sai na Abubakar kenan, sai na Umar sai ya ɗauko Mu'azu ya ce dawo headquarters sun zauna tare. Saboda me? Tunda shi ne masanin halal da haram, abin da duk bai gane ba, to Mu'azu zai nusar da shi. Wata rana kamar Shinkiti cikin Adwa'ul Bayan, suratul Ra'd, wani mutum ya zo ya ce ya amiral mu'minin, ya faɗa sai na Umar kenan, na bar matata ba ta da ciki shekara 2 ba nan, na zo samu katon ciki, ta ciki ta gurin haihuwa, ba san inda ta samu cikin ba, shekara 2 ba nan. Sai na Umar sai ta zo a jefe ta kawai, tunda babu abin nan haka, ba da za a ce cikin ka ne. Sai Mu'azu ya ce, sai Mu'azu bin Jabal ya ce to idan kana da haƙƙi a kanta, to ma balu ma fi matsniha ma sabilu alaika, me laifin dan cikin ta kuma? Yace gaskiyanka Mu'azu. Mata tana aihuwa kawai sai mutumin ya zo da dan, har yayi sanaya yaron, ina hakurin gaban nan haka Shinqiti ya faɗa, yayi haƙuri guda biyu a gaba.
Allah.
Ta zo ya zo da shi ya ce kai, na rantsi da ubangijin Ka'aba, wannan da bi shi kamar tsaga kara dana ne, kaga shi ɗaya kan daɗe a ciki. Sai ce kai, ni Umar kenan bin al-Khattab, ya ce kai, ajazatin nisa'u an yalidna misl Mu'az, mata sun yi taihuwa sai bi Mu'az ba. Yace laula Mu'az la halaka Umaru. Haka Shinqiti zai rawaito wannan bayanin, ba don Mu'az ba da Umar ya halaka. Kaga Mu'az bin Jabal yana da marni garin sa 30 da in kai, Allah ya karɓi rayuwarsa wata annoba da ta same shi. To wannan dai a taƙaice game da tarjumar sa, a taƙaice wanda cikin al-Isaba na Ibn Hajar da sauran malaman tarjumomi na sai ke cewa bai
قلت يا رسول الله.
Yace ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
أخبرني بعمل يدخلني الجنة.
Yau ka ban wani bayani mana wanda zai shigar da ni aljanna. Ya tambaye shi lokacin an dawo daga Tabuka, don a lokacin ya tura shi ma ƙasar Yaman, jira ta tara. Yace ga min labarin abin da zai shigar da ni aljanna. Wai ba ni ko?
ويبعدني عن النار.
Ya kuma nisanta ni da wuta, domin dama an ka roki aljanna to ka roki tsari da wuta kuma, dan ya ce faman zuhziya anin nari wa udkhila aljannata qad faza.
فقد فاز.
Yawa, to ya raba ni da azabar wuta. Sai ce masa Sai ce masa Ka tambaye babban abu.
قال لقد سألت عن عظيم.
Wannan tambayar ka babbar tambaya ce.
Amma wala wa innahu la Amma mai sauƙi ne ala man yassarahu Allah.
وإنه ليسير عليه.
Wanda Allah ya sauƙaƙe mai sauƙi ne, amma babbar tambaya kai.
نعم.
Na.
تعبد الله لا تشرك به
To ka bauta wa Allah shi kadai, kar ka haɗa shi da kowa cikin bauta.
نعم.
Farko kenan.
وتقيم الصلاة.
Sai da sallolin nan a lokutan su da kuma na farillai kenan ake bada bayani guda biyar ɗin nan.
نعم. وتؤتي الزكاة.
Ka bada zakka.
وتصوم رمضان.
Ka kuma azumin watan Ramadan idan wata ya zo.
وتحج البيت.
Sannan kai aikin haji idan lokacin aikin haji yayi.
ثم قال.
To kafin mu wuce, kaga ya gaya masa dukkan abin da zai yi ya shiga aljanna ya rabu da azabar wuta. Mun wuce irin hadisi mai kama da shi a hadisi na 22. Hadisi na 22, hadisin Jabir bin Abdullahi, yace: ya Rasulullahi, ara'aita idza sallaitu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa alaltu al-halala wa haramtu al-harama wa lam azid shay'an ala zalika adkhulu al-janna? Qala na'am.
نعم.
Shine hadisi na 22.
نعم.
Yana kama da shi.
نعم.
Ya Rasulullahi, idan sallolin nan farillai na yi su, na yi azumin Ramadan, na halarta halal, na haramta haram, ban ƙara komi ba akan abin da aka ce ayi, zan shiga aljanna? Sai ce na'am, aka shiga. Hadisi na Kitabul Iman a Sahih Muslim. Kaga yana nuna muhimmancin tambaya mai bada ma'ana kuma da amsan da aka bada. To bayan da aka zo da wannan ruwayoyi cewa ga sababin shiga aljanna, ga sababin rabuwa da azabar wuta, to wannan hadisi bari mu duba ayan Alqur'ani mu gani, sai mu yi bayanin wani hadisi wanda za a ce zahirinsa yana mu'arada da wannan hadisi, amma ma'anarsu ɗaya, amma zahiri kamar akwai mu'arada tsakanin su. To amma ayoyin da suke tabbatar da wannan bayanin da aka faɗa shine ayoyi kamar guda ya ja aya ne cikin surat Asr Sajada, kafin mu zo kanta.
نعم.
Aya surat Al-Araf da yake nuna wani zana mafi su min gillin zuwa dai wanudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malu. Ashe aljanna aiki za a iya same ta, aiki za a iya same ta. Haka ya faɗa cikin suratul Nahl: allazina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Sai ayat suratul Sajada: fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa bima kanu ya'malun.
بما كانوا
Sai ayat suratul Waqi'a: wa hurun ain ka amsal lu'lu'ul maknun jaza'an bima kanu ya'malun.
جزاء بما كانوا
To duka yana nuna cewa sakamakon aljanna shine ayyuka. To bayan da aka zo da wannan ruwayoyi, to sai ga hadisin na Aisha. Hadisin ya zo cikin Kitabur Riqaq a Sahih Muslim, hadisi na 6464, 6466 da 67, duka a jere hadisin Kitabur Riqaq. Muslim ya kawo hadisin a 2816 da 17 da 18.
الله.
Annabi sallama yana cewa: saddidu wa qaribu abshiru fa innahu lan yudkhil ahadan aljannata amaluhu.
نعم.
Wala anta ya Rasulullah? Yace wala ana illa an yatagammadani Allah bi rahmati wa maghfiratin wa bi maghfiratin wa rahmati. Haka ya faɗa. A ɗayar wayar Muslim kuma: lan yanju ahadukum bi amalihi.
نعم.
Ba wanda aikin zai tsirar da shi sai falala. To ga ayoyi, ga hadisi, ga kuma wannan hadisin Buhari da Muslim. To malamai gaskiya sun aiki, malamin tafsir, wajen haɗa su, amma sun samu bambanci tsakanin malamin Ahlus Sunna da malamin ƙa'idojin da ba na Ahlus Sunna ba. Malamin Ahlus Sunna duka tafsiransu sun ce wannan sababin da ake faɗa cikin wannan ayoyin Alƙur'ani da wannan hadisi sababi ne, amma fa dole su haɗa wancan hadisi na Buhari da Muslim na dokar hadisi na Aisha. Mujarradin aiki ba zai kai mutum aljanna sai falala.
نعم.
Mujarradin aiki mutum ba zai kai aljanna ba sai falala. Wannan zan sai ya ce har kai ya ce hadda ni, sai Allah ya mai rahama da falala. Muna ganewa ko? To Mutazilawa suka ce a'a, aiki kawai zai kai mutum aljanna, mujarradin aiki. A Zamakhshari da ya zo ya rabe malamin Ahlus Sunna, kaga shi aqida sa mutazilanci ne, ina ce mummuna ba mai kyau ba. A tafsirin sa a surar Araf, Kashaf sunan tafsirin, an san tafsirin sananne ne. To da ya zo tafsirin ma sai da ya faɗi wata magana mai dan nauyi ga malamin Ahlus Sunna. Yace tunda Allah ya ce warudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun, yace bi sababi amalikum la bi tafadduli kama taqulu al-mubtila. Wallahi kai faɗa tafsirin. Eh, naga Abu Hayyan ya masa raddi a cikin Bahrul Muhit. Yace ai aiki zai kai mutum aljanna ba falala ba, kamar yadda masu barna Kaga wannan magana ai ba haka take gaskiya. To ya samu raddin malamai da yawa. Ka duba da Shaukani, su Ibn Jauzi sun ta bayani game da cewa a'a, mujarradin aiki ba zai kai mutum ba sai da falalan Allah. Amma dai a samu aikin, dole a samu aiki. To wancan hadisi na Nana Aisha ya ce hatta ana ko da ni sai Allah ya min falala. To sai Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama.
Amin.
Da Ibn Kasir a tafsiri, da kuma Ibn Qayyim cikin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, yana da kyau a mallaki littafin. Labarin aljanna ne zalla a cikin sa. Akwai daɗin karantawa ke. Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Da kuma ina zuwa Shanqiti shi ma da wannan, amma shi a Suratu Zukhruf wanda ban karanta ayan ba, cewa tilkal jannatu lati ursumuha bima kuntum ko ta'malu. To a cikin ne shi Shanqiti zai bayanin abubuwa, ya ce to dole ka haɗa wancan ayoyi da wannan hadisi da makaranta yanzu da kuma hadisan nan Aisha. Wancan ayoyin ayoyi wato sabin nan ne ba'u sababiyya ce. Wannan kuma ta cikin sauran hadisin makaranta yanzu ba'ul mu'awaza ce. Ba'ul mu'awaza ba za ta kai mutum aljanna ba. Kamar ka ce an baka aljanna saboda abin da kai ma kai, a ba don wannan ba. Kai dai kai aiki sababi Allah ya saka ma kawai, ba don wannan ba. Falala Allah ya sa kai, amma dai sababin aiki. To amma irin sauran malamai irin su Ibn Battal mai sharhin Sahih Bukhari ya ce a aiki sababin aiki ya kai mutum aljanna, amma matsayin aljanna kuma a falala ta kai mutum aljanna, amma darajoji aiki. Falala ta shigar da mutum falala, amma matsayi daraja daraja wannan kuma aiki. Wani ya fi wani aiki, wani yau sujadan sa fi na wani, to falalansa ta fi ta wannan. A wanda Ibn Battal ya sharhi mai mutu ya sharhi Sahih Bukhari a wannan hadisi, a wancan hadisi na Aisha. Kaga yana da kyau a riƙa hada hadisai saboda malamai sun yi aiki akan wannan hadisan da za su zo, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ga wannan hadisi ya nuna sababin aiki. Hadisi na Aisha ya ce a'a, wala anta, ya ce wala ana, sai Allah ya mai rahama da falala. Shi kaga ayi aiki amma falalan Allah zai ta samu mutu sai tafi aljanna da haka. Ina fata an fahimta. To malamai sun yi aiki akan wannan fanni sosai masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Malamin tafsiri sun yi bayani masu kyau, musamman Ibn Jauzi, shi ne zai ce lalle a kar ɗauka sababin ne, abin da za a ɗauka kawai shi kenan, tunda ya ce uristu muha. To abin da aka baka gado, me ka bayar? Aka baka gado, me ka bayar? In an ce an ba mutum gado, me ya bayar? Ba abin da ya bayar, saboda an gadarwa aka yi. To kar ka ɗauka sababin aikin ka ne, falala ce kawai Allah ya ba mutum, amma aiki mutum yayi saboda bin umarni. Kuma neman aljanna shine aikin magabata, domin duk mutum da ke ba zai yi neman aljanna ba ya yi babbar asara. Tunda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ko ya ce waj'alni min warasati jannatin na'im. Yanzu Annabi Ibrahim baban annaba ya roki aljanna, wai ba zai roki aljanna ba? Akwai wanda suke masu ilhadi, miyagun aƙidoji, shi ba don aljanna yake ibada ba, a'a, don Allah ake, amma ana neman falalan Allah ya ba da aljanna, ya raba mutum da wuta. Tunda ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, ya ba za nema ba. Suka ce kai akwai wanda ma ya tabargaza, ya ce shi in don aljanna yake bauta wa Allah, Allah ya hana shi, in don tsoron wuta ne Allah ya sa shi a ciki. To ina hankali a cikin, ina tunani a cikin na hankali. Eh, wuta wanda bai san wuta ba wallahi gaskiya ba wurin zuwan mutane kirki ba. Rubai da Allah ya biyo su mutane, ya ce la yasma'una hasisaha, ba sa ma jin rurin wutar ma gaba ɗaya. Wanda Allah ya riga ya nesanta su da ita, kamar da ya ce an nesanta shi da wuta. Afa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata, a gani fa man zuhziha anin nari faqad faza, ya babban rabo. Saboda ka samun rabo ga mutum da tsira shine samun gidan aljanna da nesanta da wuta. Shi yasa mutum zai roki aljanna ya nemi tsari da wuta kuma, don saboda in bai haka ba bai da tamam. Tamam shine Allah ka ban aljanna kuma ka raba ni da wuta, ya samu tamam. An gane ko? To Allah ya taimake mu. Na'am. Yau daga darajanta ba wai daga darajar da a ya fara ba mu tuku ko ya zai kuma ce to Allah daga darajar naira baka da ita kuma ina amfani addu'ar ka, ka fara roƙon Allah baka naira tuku sai ta dagu daga addu'ar ta yi. Allah saka da alheri. Na'am.
ألا أدلك على أبواب الخير؟
To shin ba zan nuna maka hanyoyin alheri ba? Na'am.
الصوم جنة.
To a samu junnatu, azumi garkuwa ne. Junna ma'anan junna garkuwa.
Na'am.
Duniya da lahira. A duniya ya hana mutum abin sha'awa da rana, azumi ya hana mutum ci da sha da sha'awa duka ya hana, ko da iyalan mutum ne na aure ya hana shi. A lahira kuma yana shiga wuta. Junna ce a duniya, junna ce a lahira. A ga dama ita ibada Fi'il ma'mura ne wa tarkul manhiyat. Shehu Usaimin, Allah masa rahama, ya ce to kaga salloli da zakka da haji fi'il ma'murat ne, azumi kuma tarkul manhiyat ne. Don ka bar sha'awa, ka bar ci da sha da sha'awa duka ka bari, tarkul manhiyat kenan. Aga ibada ta zama cikakkiyar ibada, fi'il ma'murat wa tarkul manhiyat. To azumi yana so mutum ya kasance yana azumi, ya kasance yana dawama yana yi. A wani hadisi, me dawama yana yi? Akalla guda uku kowane wata. Ya azumin Ramadan gaba ɗaya, uku uku kowane wata. In kai uku kowane wata, kamar kai watan gaba ɗaya ne. Yana da falala yin azumi gaskiya, domin ranar alkiyama idan ana hisabi, tsayuwa ne, tsayuwan yini kana 50,000. Za a zo ana raba abinci wa wasu mutane. Wannan fa me yake? Ai wannan suna wasu azumin nafila, lokacin da kuke ci suna azumi, yanzu kuma suna ci, ko kuma kun baki ku game. Saboda me? Saboda sun yi azumi lokacin na nafila a doron duniya. Za su samu ƙofa ta musamman Rayyan, su shiga aljanna ta wannan ƙofar. Allah ka samu na cikin su. To amma sai an yi aiki. Azumin nafila, ko dai mutum ya zama azumin Litinin da Alhamis, ko kuma azumin ayyamul bid da ake guda uku uku nan na kowane wata, ko kuma sauran azumomi masu falala kamar da azumin Arfa, azumi mai da sauransu. Sai a dage da yin wannan azumomin an samu dama.
والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار.
To sadaka takan tunkuɗe abubuwa da kurakurai na ɗan adam da ya amma sagairai, kamar yadda wuta take kashe, ruwa ke kashe wuta, haka take bishi ƙananan abubuwa. Amma kaba'irai sai an tuba. Amma sadaka, abubuwa da yake ƙananan kurakurai, to ana ɗan ɗauke su mutum. Amma sai abin da ya shafi kaba'ira ne kuma sai an tuba. An gane ko? Saboda akwai muhimmanci ga sadaka. Akwai Abu Ubaida ya rubuta littafi Kitabul Amwal, ya cikin sadaka tana cikin abin da yake kawar da mutum bala'i na mutuwar azaba. Me mutuwar azaba? Ba fata ba, Allah ya sauke. A ce gobara ya kama ɗaki, ba a samu ki ba, ga mutane a ciki, me yake zamanin zai faru? Kaga dai ba wai zai hana su samun rahama, amma wake su a ce ya mutuwar gobara? Ba wanda yake so. Ko saran maciji, ba wanda yake so wannan mutuwar. To duk mai yin sadaka, Allah zai ba shi da wannan mutuwar azaba ne. Kaga ai ba a su mutuwar wahala da azaba, a ce sai da ya shi azaba ya mutu, ba a san haka. Allah ya kare mu, Allah tsare musulmi daga wannan azaba ne. Na'am.
وصلاة الرجل في جوف الليل.
Na?
وصلاة الرجل في جوف الليل.
Yawwa, to. Ita sallolin dare da ake yi, sallolin da ake ɓoye su, wanda yake mutum zai yi su kansa ubangijinsa, wanda Annabi sallama yana raka'a 11 a ruwayar wasu ruwayar wasu kuma ya 13, amma fa yana tsawon tsayuwa sosai da tsawon ruku'u. Wata rana Abdullah dan Mas'ud ya ce na so in yi abun kunya, Allah ya tsare ban yi ba. Nabi manzon Allah sallallahu nafila da Allah ko bai san ma manzon Allah, Abdullah sai yana baya, yana ganin abin da ke bayan sa. Yace na bi shi, ya ɗauko suratul Baqara, na ɗauka in yi aya 100 zai tsaya, ina ya zo ya wuce suratul Baqara, ya ce a zai sunkuya, bai sunkuya ba. Yana ki suratul Ali Imran, ya kare ta gaba ɗaya, bai sunkuya ba. Yana ki ce kai anya ba zan zauna ba kuwa, ya dan Mas'ud. Na jira na tsaure ne muka kare kammala da shi. Daga nan na ji bai sake bin wannan sallar ba. Sai da kafafun manzon Allah suke kumbura idan yana sallar dare. Aisha ta ce ya Rasulullahi, kai an yafe maka mata kaddamin zami ko mata akara.
Na'am.
Ba zan zan bawa mai godiya ba? Ya kamata zan bawa mai godiya. To kaga Annabi sallama abin da yake kenan. To ana so mutum ya zama dai yana nafilar dare. Malamai suka ce mutumin da ba sallar witiri, ko shaidarsa ba karɓa wajen alƙali, kuma mutumin kirki ba ne, ba karɓar shaidarsa dai ba sallar witiri, wato sallar shabai da an ce witiri suna kai raka'o'i kamar sa takwas ka ƙara ɗaya kai, kai shimfiɗa da takwas, ka shimfiɗa da biyar, ka huɗu ka ɗora ɗaya kai, ko kuma kai ukun da aka saba yi ka ɗora ɗaya kai, biyu ka ɗora ɗaya kai. Kar mutum a ce bai yi su ba. Wanda bai samu daman yi su da dare ba, to in gari ya waye yi su da wayewan gari, amma shafa'an zai yi su biyu biyu biyu, babu wutiri. Amma inda dare ne, rufe sallan dare da wutiri duk dare. Su ne tajawu junubun anil mazaji kenan, wannan ayi surar Sajada yake nuna muhimmanci nafilan dare. Kuma in kun duba cikin suratul Furqan da ya zo magana akan wallazina yabituna rabbihim sujadan wa qiyama, ai kaga yana faɗin yan aljanna ne ƙarshe za su ga zai musu da gurfa na gidan aljanna. Daga cikin sifofin su su ne ibadur Rahman, har ya zo kan masu sallan dare. Kar mutum ya ware wani ce bayan kaza yana kaza, kowanne ka daure ka yi shi. Amma me yasa mutane ba sa yi? Malamai sun yi bayanin cewa wanda ga baya nafilan dare, to wata ila akwai sabo da yayi, ko kalli haram ko laifi, sai aka samar kasala, sai ba zai iya yi ba. To ka sa mutum kasala, an masa sakamako da abin da yayi ne ai, sai ba zai tashi cikin dare ya nafila ba.
Amma abin da ya dace ne ai dabu salihin ne mutum ya tashi cikin dare ya kama nafiloli, ya ce nafila gwargwadon ikonsa. Allah ba mu iko. In ya ji bacci ya bacci, in ya tashi ya dora.
آمين.
Na.
ثم تلا تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعلمون.
Suna nesantin shimfiɗarsu. Shimfiɗarsu ya yi nesa da su, suna tashi kenan cikin dare. Alama ce ta suna tashi su da nafilolin dare da su da iyalansu ko da su suna nafilolin dare. A tsawon lokaci ina tuna kwanan daga wani rubutu da Dr. Sallabi a fejinsa, gaskiya abin ya ban sha'awa. Marubuci ne a ƙasar Libya wanda ya rubuce rubuce ya wallafa masu al'adun sunna ne. Ya ce mu yanzu a Libya nan, ya koma gida Benghazi. Ya ce yanzu awowin da aka saka mana awoyin dare sun ɗan zarce awoyin yini. Allah muna gode maka da ka tsawaita mana awoyin dare mu samu damar nafila mai yawa, da ka matse mana awoyin yini mu samu azumin nafila.
الله.
Kaga wannan akwai hikima cikin bayaninsa gaskiya. Na'am.
ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمور؟
To in gaya maka dukkan al'amura gaba ɗaya rayuwarka, rayuwarmu gaba ɗaya.
برأس الأمر.
Eh.
نعم.
Al-islam ko?
نعم. وعموده.
Eh, ya ce al-islam ko?
آه زي بدا bayani a gaba.
Okay, to shikenan, je ka ne.
وعموده وذروة سنامه. قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام.
Rasul amri al-islam, abin da yake duk rayuwar mutum, duk abin da aka ce yawa ne ka zo ga wani responsibility, to farko tukun mai haƙƙin musulunci a cikin sa? Ka fara kiyaye haƙƙin musulunci kafin haƙƙin komai. Shi ne rasul amri. Yawwa, ko me aka baka, wani aiki aka baka, wani appointment ka samu, ko ma me ma me haƙƙin musulunci a ciki. In ka ji haƙƙin musulunci a ciki, to ka kuɓuta wajen Allah kan tukun, sai ka san ƙa'idojin aiki wanda bai saba wa dokokin musulunci ba. Na'am.
وعموده الصلاة.
To ginshiƙinsa kuma shine sallah. Ginshiƙin aikin ɗan adam mutum musulmi sallah, musamman salloli guda biyar cikin jam'i, musamman nafila cikin dare. Kar mutum ya sake. Sahabbai suna cikin halin rashin lafiya, mutum za a ɗauko shi in zai iya takawa a kawo shi har masallaci, a kawo shi har masallaci a yi sallah. Sallan nan kuma dole a yi ta da ƙa'idoji da kwamkominta. Na ga wani clip na bidiyo da wani malamin mun nan da yake Jimeta, malam Mutar ko ake ce masa, Abubakar, Malam Abubakar Mutar. Wannan malami ne gaskiya, malami ne ya san wasu abubuwa na fiqh yadda ya kamata. Yana magana game da sallah akan abin mutum ya zo da kafarsa masallaci sai ya zauna a kujera. Ya bayanin kwanan Najeriya kuma ya ne ya ce sam sam bai dace ba. Duk mutum da zai iya zama, zai iya kwanci, a zai iya sallah. Dan me saboda lalacin mu sai mutum ya zo ya zauna a kujera kawai zai sallah. Wani ma kafarsa ya zama masallacin ba. Kai mutumin Sudan ka san da wannan abu. Ka je Sudan, kujeru a masallaci kaman gidan, kaman ɗakin taro. Shi ya san da abin da ya yi. To ya yi bayani mai kyau gaskiya malam Mutar. In mutum ya ji bayanin sannan gaskiya bayani ne na ilimi. Allah saka masa alkhairi.
آمين.
Na'am.
وذروة سنامه الجهاد.
To zero tsunami shi ne Tozon sa.
الجهاد.
Shi ne jihadi, tozon al'amari gaba ɗaya. Tozon shi ne zero sanam, wato tozon sa. Jihadi farko dai kun ko na kare kai ko na kaiwa hari. Na salama tun da yake jihadin sa sai da shekara kusan 7 jihadin da yake yi na defense ne, kawo hari ake masa. Sai da ya zo jihadi ya kai hari shi din Khaibara, daga nan ya je Tabuka, ya je Hunaini da sauransu. Duk abin da yake na kare kai ne. Sannan kafin ya fara kaiwa hari, sun ma kai musu hari saboda sun yi tanadi ne, ya ce bari ya kai musu hari saboda sun kawo sun shirya kansa. Kaga musulunci ya zo da tsari na jihadi, wanda an bi tsarin jihadin nan sai a samu zama lafiya.
ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟
Shin ba zan baka labarin abin da ke mallakar duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya ba?
نعم. قلت: بلى يا رسول الله.
Nace bala, a ga mini ya Rasulullah.
فأخذ بلسانه.
Sai ya riƙe harshen shi manzon Allah sallama kenan.
وقال: كف عليك هذا.
Sai ya ce, Kufa alaika haza, kaga wannan harshe kenan.
نعم.
To ka kiyaye shi, ka riƙe shi, ka kiyaye shi, ka kiyaye shi. In za ka yi magana mu wuce hadisi ai, kar mutum ya yi abin da ya yi man da Allah ranar kiyama, fal yaqul khairan aw liyasmut. Na'am. Sai ce,
قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به.
Yanzu ashe abin da muke faɗa za a kama mu, mun faɗi magana za a kama mu da laifi.
فقال: ثكلتك أمك.
Sakilarka ummuka.
نعم.
To wannan kalma ce wadda Laraba suke faɗa, a zahirin mummunan addu'a ne, amma ba shi ake nufi ba. Sakilarka ummuka, wato a ce da ta yi barin cikin kama ba a fi kama ma da yafi, amma ba shi yake nufi ba, ba shi yake nufi ba. Fahimta da kyau, Laraba suke faɗin wannan magana ba don wai abin ya faru ba. Eh, du'a'un ne alaman ga wanda aka faɗa ba, amma ba don abin ya faru ba. Akwai wannan kalmomi suna nan a musulunci. Akwai qatalaka Allahu, Duk da ban ga hadisi akai ba, amma Larabawa suna faɗa qatalaka Allah, Allah tsine mutum ne ai. Ta ba suna cikin tsinuwa ba, suna faɗin wani abu ne kawai wanda ba fata suke faru gare ka ba. Nabi sallama ya amfani da wannan kalma wa Mu'azu. Sannan ya faɗa wa ɗaya cikin iyalansa, ina ji Safiya, Allah ya ƙara mata yarda. An gama aikin haji, jiki ya zo da iyalansa gaba ɗaya. Za a tafi, an gama aiki, za a koma gida, sai Safiya ta ce to fa ya rasu jini na ya dawo. Kuma gashi za a dawo fin bankwana. Sai ya ce mata aqra halqa, haka ya faɗa mata. Kalmomi guda biyu. Kai na ga Ibn al-Asir ya dogon sharhi akan wannan kalmomi. Dake ya san yana da fasar hadisai ne shi. An-nihaya fi garibil hadis. Aqra hin aqra killahu misali. Aqra halqa. In an ce aqra wa mutum a larabci, Allah ya maka irin raƙumin da ya samu rashin lafiyar da kawai suka yanke masa. Shi kuma halqa ka rasa kowa ma naka, kowa ma ya tafi barka. Ka rasa kowa. To amma ba shi yake nufi ba. Ya faɗa wa Muawiya wata kalma. Na Muawiya ne shi ma Muawiya ya sha wahala gaskiya, amma ya zama alheri gare shi. Yace Abdullah dan Abbas yace izhab far'uli Muawiya. Hadisi yana cikin Muslim. Ka kira min Muawiya. Da ya ce sai Muawiya na cin abinci. To manzo Allah ki kira na ito ina cin abinci, bari in gama zan ina zuwa. Yace izhab, ka koma, ud'u li Muawiya. Ka ce Muawiya ya zo, ina son ganin sa. Yace ka ce na kusan gama cin abincin. Ban gama ba. Sai Annabi sallama ya faɗi wata magana. Yace la ashba Allahu batnahu. Kar Allah ya kosar da cikin sa. Duk hadisin suna na Najeriya, hadisin cikin Sahih Muslim. Hadisi na 2601, 602, da 3 da 4 har da 7 a jere. La ashba Allahu batnahu. Kar Allah sa cikin sa ya koshi. Kaga du'a lahu alaihi kenan. To Muawiya dai an ce bai koshi ba har rayuwarsa ta kare.
Subhanallah.
Subhanallah. Amma kuma hadari ba gudu ba, sai ga hadisai sun zo cikin wannan babin da na karanta na 6100 da kaza sauran a 2600 kai, Sahih Muslim. Kitabul Birri was Silati wal Adab. Yace Allahumma ya Allah, ana bashar, ni mutum ne. Kamin alƙawarin cewa wato ayyuma rajulin min almuslimina la'antuhu aw shatamtuhu aw jaladtuhu aw sababtuhu, an gane ko?
Na'am.
Faj'alhu lahu zakatan wa rahmatan wa ajran wa qurbatan. Yace duk wanda ya faɗa wa kalmomin nan, ya Allah, ka sa abin ya zama tsarki gare shi, ka sa ya zama rahama gare shi, ka sa ya zama qurba zuwa gare ka gare shi. Duk hadisin suka zo, hadisin Abu Hurairah, akwai na Abu Hurairah, akwai na Aisha, duk a jere. Kaga ya nuna cewa ashe kalmomin da ya faɗa masa anan, da yace sakilanka ummuka, don mace sakalan wacce ba ta ciki ba zama, akan ce daga sukula ne bidan mai sa'i in ka duba cikin kamus.
Na'am.
Wato mace sakalan wacce cikin ta ba zama, da cikin kama an yi bari da yafi, amma ba shi yake nufi ba. Ana faɗa a larabci saboda tsoratarwa ko dai kalma ce ta adabin Larabawa, amma ba a so ba ta babinta a faɗe ta kamar ce ana nufin ta, ba haka bane. Ƙarshe abin sai ya zama Muawiya alheri, amma dai bai koshin ba kuma. Saboda ya yi kaso biyu na cewa ina cin abinci, to la ashbaha Allahu batnahu, haka hadisin ya zo cikin Muslim. Kar Allah ya kosar da cikin sa. Kaga ai ba zai taɓa koshi ba kuma yanzu. Amma dai ya samu rahama da wannan, yana cikin falalan da Muawiya ya samu da Abu Sufyan, Allah ya ƙara musu yarda.
Amin, amin.
Saboda wannan abin da aka gaya masa, amma ya zama alheri gare shi. To duk wanda na faɗa kalma ko na masa bulala ba da haƙƙi ba, ko shatamtuhu ko la'antuhu ko sababtuhu, an gane ko, ko jalattuhu, an gane ko, minal muslimi, da ya ci musulmi ba da haƙƙi ba ko misali, to faj'alhu lahu qurbatan, an gane ko, wa zakatan wa ajran. Duk haka hadisi suka zo cikin Muslim, ya zama alheri gare shi. Kaga kar gaji ya faɗa masa wannan kalma ka ɗauka ko a Mu'azu ya samu wata alheri daga wanda an faɗi wannan hadisi. Duk wannan faɗa wannan kalmar, Allah ya sa ya zama alheri gare shi, kuma ya zama wata falala ce da kusanci da qurba da ma zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wataala. Na'am.
Wa hal yakubba an-nasu fi an-nari ala wujuhihim?
Yanzu ashe akwai wanda zai kai mutum wuta ko alama na kirihim, wato kan wujuhi, ko an kira fiska saboda fiska ake konawa. Nan ne wajen fiskar mutum ai afan yattaqi ko biyoji yusul azabi suratul zumari. Wanda Allah ko daga fiskarsa daga azaba ranar alkiyama, ai shine wanda ya samu rabo. Fiskar ake abin nan. To za a kife fiskar mutum ranar alkiyama. Shi dalili shine wannan kalmar da ya faɗa mai hatsarin harshe ne ya faɗe ta. In harshe zai magana fa ya auna. Domin saboda Annabi sallama ya ce mutum zai faɗi kalma la yara fiha ba'san, Yana ga ba komai ba ne, ashe zai nutsa cikin jahannama shekara 70 dalilin wannan kalmar. Akwai abin da ya faru cikin Tirmidhi, hadisin Nana Aisha, da kafin wannan bayanin su. Wata mata ta zo gidan Annabi sallama, ta zo tambayin addini, sai ta tafi. Annabi sallama da ya shigo ta ce, "Ya Rasulullahi, wata mata ta zo tambaya, sai ta bata halittar matar, wata yar haka ga kanta kankani, ta ma ta dai bata halittar matar." Sai ce, "Kai, amma kin faɗi munan kalma Aisha, da za a samu gani a ruwan teku, ruwan ba zai shawo ba." Ba fa ta zage ta ba ne fa, a'a, haka matar take, amma haka munin halittar da ta mata, ba buhutan ta mata ba fa, a'a, ta faɗi zahirin abin da ta gani ne, amma munan halitta ba abu ne mai kyau ba. Saboda haka daga nan aka tsawatar kalma kada faɗa mutum abin da yake mummuna. Bisa ismul fusuq balal iman. Yawa, bayan imani to duk wata kalma mummuna ba su faɗa mutum. Allah ta'ala ya tirre wannan kalmomi. Wala tanabazu bil alqabi. Idan mutum baya son abu, ko kwatance zaka na mutum, kar kwatanta shi da abin da baya so. In baya so, amma zaka samu yana so. Ina ji akwai wani yaro dan gida, wani babban mutum ne a Najeriya, sunansa Black, yaron baki ne. Eh, kana magana da Black, shi ba damuwa. Amma wani kace masa Black, kai ka zai ce ka zage shi. Da ba so, kuma Black din ne. Eh, gaskiya tunda ba so ka bar shi, tunda ba so. Ko ba haka ba? Gaskiya Laraba suna da ni akwai Amash. Suna amsa, so me wanda dare baya gani. Idan ka ce mutum ko wanda ba gani da daren nan, wala ba zai yadda ba. Zai ga masa bakar magana. Akwai Awar mai ido ɗayan nan, ina amsa ba ruwansa. Gaji wani mai ido ɗaya baka zage shi ba. Wani kuturun nan, an yi zai yadda kuwa? Wala ba zai da kace masa kuturu ba, saboda kuturu yana da zuciya, mummunan zuciya ma kuma. Yawwa, ba zai yadda ba. Ko da kuturun ne kuma fa ba zai yadda ba wallahi. Yawwa, ai yaro da ya ce kuturu kuturu, kaga me ya faɗa wa yaro? Shi yaro bai san dawan garin ba. Sannan kuturu ce, to yaro ka faɗi gaskiya, amma kar ka sake. Eh, saboda babba ba zai faɗa ba. Eh, saboda an sa musu wani irin zuciya, wato ya shiga kwakwalwarsu. Shi yasa dole a musu uzuri. Wani an ba mu labarin wani kuturu, na jin a Kaduna ne abin ya faru. Ya dawo daga bara, ratse wani masallaci, yana ɗan ruwa ake, ruwan sama sosai mai mako, mamako ruwa. Ruwa ya aka ruwa sai ya fito masallacin, je kuma ɗakinsa, kusa da masallacin ne. Ya sa ɗaki ma ƙil da ruwa, ba wurin zai kwanta ma ya zauna. Ya ce, "Wai haka za a yi min kuma?" To ya masa. To da zo kurfe ruwan, abin da ya tashi, da ya buɗe ƙofarsa, in ya kurfo ruwan da hannunsa, sai watsa masallaci. To wanda kuturwa zai wannan abu. Allah sauke.
Amin ya Allah.
To shi yasa kullum suna in mutum baya son abu. To kamar yanzu ka zamani akwai Zulyadaini. Ko sahabi ne, Zulyadaini. Yanzu ka ce mutum mai dogayen hannun nan, wallahi zai ce ka zage shi. Ka san munan mutum ya ga hannunsa dogo sai ce zai sata ko?
Na'am.
Allah sauke. To Allah sauke, na'am.
Aw qala ala manakhirihim.
Ko kuma akan duk da fuska ne, na'am.
Illa hasaidu alsinatihim.
Sai abin da harshen sa ya girba. Harshen zai girbi alheri mai kyau, zai girbi mummuna. Mutum zai faɗi kalma mai kyau na yardan Allah. Allah ya bashi rahama, ya masa aljanna da wannan abu. Zai faɗa kuma ya ritso cikin wuta, Allah sauke.
Amin.
Sai mutum ya san me zai faɗa wanda an yarda da abun a ma'auni. Me zai faɗa masa matsala ya kiyaye. Me zai faɗa na alheri ya faɗa alheri ko ya shiru. Na'am.
Al-hadith 30.
To ai za mu tsaya nan. To, ai tab ɗin ma yayi. To da mun ce za mu tsaya ƙarfe 5 insha Allah, saboda akwai abubuwa gaban mu kuma tafiya nan gaba insha Allah. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum. Ba wani abu da mun ce 5 za mu tsaya ko? To, kar a manta dai wannan wata na Al-Muharram da Allah ya kawo mu, akwai azumomi da ake so, duk da dai azumin Ashura da bai taso sun wuce, amma dai a dage da ibadoji. Gashi muna da ƙarancin ruwan sama, mu dage istighfarori, muna roƙon Allah ya tausaya mana. Akwai zuwan malam anjima Sheikh Usman Satariyawa bayan magariba da isha, in Allah da Allah kawo shi lafiya. Okay, yau ba zai samu zuwa ba, Allah ba malam lafiya, Allah ba shi lafiya. Muna addu'a wa malam, malai masu tarbiyya irin Sheikh Taliyawa, Allah ya sa gama lafiya. Su mana tarbiyya tun muna ƙanana gaskiya. Ina tuna ina Teachers College, kullum duk sati zai zo TC ya mana wa'azi, duk sati. Idan bai samu zuwa ya so malam Sa'idu Garba, ka san wanda ya rasu na limami na biyu, kuma Sa'idu Abubakar. Shi dai lokacin yana saurayi, shi kuma. Eh, shekara wajen 40 yanzu, kaga ai mun ya dai. To Allah ya saka malam da alheri, Allah ya sa gama lafiya. Sannan damuna Allah ya sa mata albarka.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau mun ajiye sati mai zuwa ma 4:15 insha Allah. Eh, insha Allah. Amma zai koma 5 nan gaba baya, amma ba yanzu ba. Allah ya kai mu lafiya. Assalamu alaikum. To, insha Allah.